To da waɗanda na hankalta da waɗanda ba su hankalta ba, ina ƙara jawo hankalin mu kusa. Akwai jajirtacce, jarumi, jigo, shugaba wanda ni a nawa tunani ya fi duk wani wanda za mu jawo mu ce mu neme shi ya zo ya mana shugabancin wakilci na ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Na san mai kallo da masu saurare da ku 'yan jarida, na san kuna da buƙatar ku san wane ne wannan. To ni zan bayyana muku shi ƙarara, duk da idan na faɗe shi kun san shi. Ba kowa ba ne, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, kuma tsohon matashi wanda a ɗan gwagwarmaya, kuma ɗan gani kashenin jam'iyyar APC, wanda kowa ya san da haka, sai dai wanda ƙila ba harkar siyasa yake yi ba, ko kuma wanda tsatsar adawa ta kashe mai zuciya hatta kai ta kashe idanun shi. Ba kowa ba ne wannan jagora shugaba illa Honorable Engineer Babangida Abdullahi Gusau, wanda mafi yawancin mutane suka fi sanin shi da Babangida Damba. Wasu kuma sun san shi da sarautu kamar haka: Zannan Damba, dan madamin Madawaki, kuma fagacin Gusau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Jamilu Abdulkadir Magazu. Na zo wannan gidan TV ne domin yin wani takaitaccen bayani wanda ainihin hukumar wannan gida suka nema daga gare ni. Kasancewar su 'yan jarida ne na online, kuma wannan lokaci da wannan zamani da muke ciki ya kasance lokaci ne na online media. Alhamdulillahi, kamar yadda muka samu halartar wannan wuri tare da 'yan tawagata, ina son in amfani da wannan dama domin in ba da ɗan takaitaccen tarihi na a cikin gwagwarmayar siyasa ta jihar Zamfara. Kamar yadda ambata a farko cewa sunana Honorable Jamilu Abdulkadir Magazu, ni tsohon ɗan jam'iyyar PDP ne daga shekarar 2003 zuwa 2015, wanda bayan an gudanar da zaɓe na 2015 kuma bisa wasu dalilai na koma jam'iyyar APGA mai alamar zakara, wanda a cikin wannan komawa da na yi a cikin jam'iyyar APGA, Allah mai ɗaukaka ya ƙaddara na samu zama ɗaya daga cikin shugabannin ita wannan jam'iyyar ta APGA a faɗin jihar Zamfara, wanda a wani lokacin na yi zama admin officer na ita jam'iyyar APGA ta jihar Zamfara, wanda kuma daga bisani kuma na zama acting secretary general na ita wannan jam'iyya ta APGA ta jihar Zamfara. Daga baya kuma aka yi zaɓe, kuma aka zaɓe ni na zama zaɓaɓɓen sakatare general na ita jam'iyyar APGA ta jihar Zamfara har a yau. Haka zalika kuma a zaɓen 2019 na yi takara ɗan majalisar dokoki ta jihar Zamfara a ƙarshen wannan jam'iyya mai alamar zakara, wato APGA, mai wakiltar Tsafe ta Yamma, Tsafe ta biyu. Haka zalika a zaɓe na 2023 shi ma na yi takarar ɗan majalisar dattawa, wato sanata kenan, na Zamfara Central, duka a cikin jam'iyyar APGA mai alamar zakara. Kuma a lokacin da mai girma ministan tsaro na Najeriya, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bardan ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, yana gwamna a jihar Zamfara, na yi zama SA, Special Assistant kenan a turanci, nashi a cikin duk mai siyasa. Alhamdulillahi, ni dan jam'iyyar APC ne a halin yanzu, kamar yadda masu kallo da saurari wasu idan sun gani sun san da haka. Ina ma Allah subhanahu wataala godiya da Allah ya nuna man na yi tsawon lokaci a cikin gwagwarmayar siyasa, wanda a halin yanzu kuma muna nan kai da fata ganin cewa jam'iyyar APC ta sake nasara a jihar Zamfara. Alhaƙiƙanin gaskiya, jam'iyyar APC a jihar Zamfara zan iya cewa rahama ce, zan iya cewa natsuwa ce, zan iya cewa kwanciyar hankali ce. Domin me? Domin duka jam'iyyun da muke da su a faɗin Najeriya rak waɗanda za mu iya kawowa gaba jam'iyyu ne guda uku waɗanda ake fafata da su, kusan in ce su ne suke da gwamnati a jihohi daban-daban. Idan ka kawo jam'iyyar tamu ta APC, za ka kawo jam'iyyar PDP, za ka kawo jam'iyyar APGA, wanda ita jam'iyyar APGA tana da gwamnati tilo ɗaya a faɗin Najeriya, ita kuma jam'iyyar PDP tana da jihohi, haka jam'iyyar APC tana da jihohi. So abin da nake son in yi amfani da shi a nan shine kira ne nake so in yi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Al'ummar jihar Zamfara, mun yi zaɓuɓɓuka tun daga 1999, muka zo 2003, muka zo 2007, muka zo 2011, muka zo 2015, muka zo 2019, muka zo 2023. So babu daren da jemage bai gani ba, babu irin kalar shugabanci wanda al'ummar jihar Zamfara ba su gani ba, ba su gani ba, ba su kuma tabbatar da an yi shi ba. Don haka na ga cewa bari in wannan dama in yi kira ga dukkan ilahirin al'ummar jihar Zamfara, kasancewa ga zaɓe na doso mu, zaɓe na tahowa na shekarar 2027. Don Allah al'ummar jihar Zamfara, ina son in yi amfani da wannan dama in ja hankalinmu, musamman matasa da iyayenmu mata. Matasa, ina son mu sani wallahi babu wata al'umma da za ta ci gaba face sai da matasa. Kuma abun ban mamaki, a wasu shugabannin Ko wasu gwamnatin, za ka iske matasan nan kuma idan an yi nasara sai a ɗauke su a mai da su gehe. Shi ne ke kawo haka? Me dalili? Dan me ake haka? Kuma idan lokacin kuma yaƙin neman zaɓen ne kuma za a aje kowa kuma a nemo matasan. Haka zalika su ma uwayen mata duka cikin al'ummar duniya, a Afirka, a Najeriya, ban san wasu mutane da suke yin tsaye-tsayen daka wurin ganin sai sun tabbatar da ɗan takararsu ko wanda suke so ya shugabance su sun yi tsare da rana da zahi da iska da sanyi sai sun yi zaɓe ba irin mata da matasa. Amma sai a waye gari mata a watsi da su, matasan a watsi da su. So al'ummar jihar Zamfara, zan yi kira musamman ga ƙananan hukumomi Gusau da Tsafe. To ga lokaci yayi, kuma lokaci ne na mai da biki. Wanda duk ya ja ku ga jiki kamin zaɓe, yanzu in ga halacci ba sai ya neme ku tun da kuna tare da shi. Wanda ya watsi da ku sai lokacin zaɓe ya zo ya ce ya ja ku ga jiki ya yi mu'amala da ku, to ku sani, ban ce kakwai ba, amma ku san da wane ne za ku dan cika tsere ne za ku yi mu'amala da shi. A cikin kiran da nake so in yi ga matasa shine Gusau da Tsafe muna da 'yan majalisa na ɗan majalisa na Tsafe da Gusau wanda ke wakiltar ƙananan hukumomin nan guda biyu a majalisar tarayya ta ƙasa. So da wannan ne nake kira ga al'ummar wannan ƙananan hukumomi guda biyu da gundumominmu da runhunoninmu, to mu tashi tsaye, mu yi dogon nazari, mu yi dogon tunani na ganin cewa wane ne ya kamata ya zo ya jagorance mu ko ya wakilce mu ko ya shugabance mu a wannan zauren majalisa na tarayya ƙasa. So amma ni a halin yanzu ina son in ƙara hankaltar da al'ummar mu. Na san wasu sun hankalta, wasu kuma su hankalta ba. To da waɗanda hankalta da waɗanda ba su hankalta ba, ina ƙara jawo hankalin mu kusa. Akwai jajirtacce, jarumi, jigo, shugaba wanda ni a nawa tunani ya fi duk wani wanda za mu jawo mu ce mu neme shi ya zo ya mana shugabancin wakilci na ƙananan hukumomin Gusau da Tsafe. Na san mai kallo da masu saurare da ku 'yan jarida, na san kuna da buƙatar ku san wane ne wannan. To ni zan bayyana muku shi ƙarara, duk da idan na faɗe shi kun san shi. Ba kowa ba ne, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, kuma tsohon matashi wanda ɗan gwagwarmaya, kuma ɗan gani kashenin jam'iyyar APC wanda kowa ya san da haka, sai dai wanda ƙila ba harkar siyasa yake yi ba, ko kuma wanda tsatsar adawa ta kashe mai zuciya hatta kai ta kashe idanun shi. Ba kowa ba ne wannan jagora shugaba illa Honorable Engineer Babangida Abdullahi Gusau, wanda mafi yawancin mutane suka fi sanin shi da Babangida Damba. Wasu kuma sun san shi da sarautu kamar haka: Zannan Damba, dan madamin Madawaki, kuma fagacin Gusau. Alhaƙiƙanin gaskiya, mu'amalar da ta shiga tsakanina da wannan bawan Allah, na fahimci cewa wannan bawan Allah, idan al'umma Gusau da Tsafe muka yi sakaci zaɓen nan na 2027 ba mu zaɓi wannan bawan Allah ya je majalisar tarayya ya wakilce mu ba, to kusan ina cewa mai hasara. Na san masu kallo da saurare da ku 'yan jarida da sauran 'yan tawagata za ku yi mamakin faɗin wannan kalma da dai. To dalili na shine, duk mutumin da zai hito ya ce ku zaɓe ni, duk mutumin da zai zo yana sha'awar ya shugabance ku ko ya wakilce ku, to abu na farko da ya kamata ku fara yi, ai kamin ya fito ya nemi wannan damar, ya riƙa madafan iko, ya riƙa wasu wurare shi miliyan muna fannin addinin mu, fannin rayuwar mu, fannin mu'amala. Shin ya yake mu'amala da mutane? Shin ya riƙa addini? To abin da dalili na cewa mu yi ƙoƙari mu ga cewa Honorable Engineer Babangida Abdullahi Damba, Zannan Damba, Fagacin Gusau, Madawaki, dan Madamin Madawaki, ya wakilci al'umma Gusau da Tsafe a zaɓe na 2027 shine mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda ya san halacci, mutum ne wanda ya damu da wanda ya damu da shi. Domin a rayuwa babu babban haɗari ga ɗan adam irin Allah ya jarabce ka da mutumin da ka damu da shi, shi bai damu da kai ba. Allah ya aza maka son wanda bai son ka. Mu'amala. Sai dai kila wasu dalilai ya sa ya zauna da kai dan yana ganin cewa eh lalle kana da wani capacity wanda shi zai amfana da kai, amma ba yana amfani da zamantakewa da kai ba ne dan yana kallon wai shi zai iya taimakon ka ci gaba ga rayuwarka ba. Da wannan nake kira ga al'ummar ƙananan hukumomi guda biyu, Gusau da Tsafe, don Allah da girman Allah mu yi tsaye, mu yi tsayin daka, mu ga cewa mun zaɓi shugabanni na gari. Babu babban haɗari irin a ce kun tura wakilci, ku ba ku ga ɗan majalisar ku ba, abu ya same ku ba ku san wa za ku kai mu koke ba, ko shi ba ku gane balle ku gaya mai, shi kuma ya tashi ya kai koke. Abubuwa na faruwa, akwai matsalolin tsaro a jihar Zamfara wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, Allah kuma ya kauda mana da su. Wallahi ba mu jin daɗin abubuwan da suke faruwa, amma ni na ta'allaka shi da rashin iya shugabanci. Domin mi? Domin shi shugaba kowane iri ne, ko kansila ne, idan ya zamanto cewa yana iya ɗaukan matakin zuwa ya ga me ya faru a inda an kai wani ibtila'i, wannan shi ma wani abun kwanciyar hankali ne. Saboda haka al'umma Gusau da Tsafe, ga naku, Honorable Babangida Abdullahi Gusau, Zannan Damba, ku zaɓe shi shekarar 2027. Al'ummar ƙananan hukumomin Tsafe da Gusau, ga ɗan madamin Madawaki, Fagacin Gusau, shine ɗaya tamkar da dubu, jagora, shugaba, wakili. Ya yi shugabancin ƙaramar hukumar Gusau kamin kawowa yau da muke wannan magana da ku. An ga alheransa, an ga ayyukansa, an ga abin da yake iya yi. Wannan dalilin ne yasa na ga na cancanci nima ɗan Zamfara ne, ɗan Gusau da Tsafe ne, in hito in nuna tawa baya da na goyon baya zuwa ga wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah shugaba ne wanda yake sauraron al'umma. Babu inda shugabanci ke tafiya face sai da abu uku. Na ɗaya, ya kasance cewa kai shugaba za ka ji, za ka gani, za ka yarda da abin da mabiyanka suke gaya maka. Na farko, ya kasance cewa kana sauraron al'ummarka, domin al'umman nan kai baka shiga wani lungu da saƙo da suke shiga, su ne suke shiga lungu da saƙo, musamman makusantanka. Duk inda aka ce shugaba ba zai tsaya saurari makusantan shi ba, to babu shugaba. Na biyu, ya zamanto cewa zai dinga tunawa cewa akwai al'umma kewaye da shi, kuma akwai haƙƙin al'umman nan saman kai ne. Duk shugaban da ke haka nan za ga yana tausayin waɗannan al'ummar tashi waɗanda yake wakilta ko yake shugabanta ko yake jagoranta. Na uku, ya yarda cewa duk abin da zai yi tsakanin shi da Allah zai yi. Kada ya tsaya tunanin cewa zan yi kaza don al'umma ta su yabe ni, zan yi kaza don a ce na yi. Ka yi tunanin ganin cewa ka sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya aza maka na shugabanci, don gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Da wannan nake kira ga al'umma, don Allah mu tashi tsaye mu taya jihar Zamfara da arewacin Najeriya da ƙasarmu Najeriya addu'a. Ubangiji Allah shi nuna mana wannan gwagwarmaya ta zaɓe da za a fara a yi ta lafiya a ƙare lafiya. Ubangiji Allah shi nuna mana Zannan Damba, ɗan madamin Madawaki, Fagacin Gusau, ya wakilce mu a zaɓe na 2027 a majalisar tarayyar ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.